Ana Fuad Omar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Ina fata duka kuna lafiya. Ana gear up, wato ga watan azumi, shin ce muna cikin wannan watan azumi na ma ba officially an shiga cikin azumi ba. Amma wannan wata na March 2024 za a shiga cikin wannan watan azumin nan, cikin wannan wata yake. Shi sa akwai wato big big event gaba in Allah ya yarda. Gabanin mu proceed kuma, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, shirinmu na jiya, shekarun jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce. A za ku listen from A to Z. Yau in Allah yarda, Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhid, Dr. Tauhidi, wanda al'umma ne suka gan ƙoƙarin shi da kishin da yake yi wurin karatar da tauhidi, suka ce shi ne daktan wannan fannin nan wanda wato suke yada tauhidi. Wannan kuma duk duniya ne, cikin ƙasar mu America, cikin Africa, Canada, Europe, South America, Asia. Al'umma mafi yawancin al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka endorse wannan Dr. Tauhidi ba su ma taba gan wannan bawan Allah ba, karatun shi suke ji daga nisa, amma suka ce wai karatun nan gaskiyan da ke ciki, faɗin gaskiyan da ke cikin karatun, tsayawa da ƙarfi, in Allah ya ce, annabi ya ce, ya saya kan wannan maganin nan, wai shi ke burge su. Ba ruwan shi da wake sai gaban shi, bai tsoron wani domin ya je ɓoye magana Allah da ma'aiki, wai na burge su. To wannan bawan Allah akwai series of bayanat da ya soma yana engage mutanen duniya. To the last few days ya yi very tight, domin kamar da kuka sani ga watan azumi zuwa, sannan kuma responsibilities na da yawa kan shi. To ya doki wani lokaci kadan ne yana wannan responsibility, amma duk da wannan ba shi ya hana ya yi karatun ba fau. Yana jira ne, yana so bai da greedy, yana feel kaman okay, if it's in turn shi ne ya samu heads up. Amma muka gaya mishi kaman in dai shi zai karatu ya faɗi Allah ya ce, annabi ya ce, to al'umma they ever ready. Amma ya yi very tight, isa waɗanda kuka understand ku understand, ya very tight. Amma again da muka reach out muka ce the time is now, ce wai a shirye ke insha Allah. Ga malami ke na fawo, as long as kun reach out za a zo a yi magana game da karatu. Ubangiji Azza wa Jal ya faɗi, manzo Allah ya karatar, he's ever ready. In aka buga ƙarfe 9 na dare agogo na Nigeria, ƙarfe 8 agogon GMT, Ghana, Togo, Liberia, Mali, those places. Yeah, I think so. Mali kuma GMT da duniya in aka buga ƙarfe 8, Nigeria da Niger ƙarfe 9 na dare, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz aka Dr. Tauhidi ya zo join mu mu engage on Kibla FM. Until wannan lokaci, suna na Fuad Umar na hope dukan ku have a good day, kuma ku samu ku rest, ku shirya kanku. Wasu wuraren da kuke buƙata a caji muku wayoyi, to maza maza tun yanzu ya kamata ku kai wayoyinku a je a charge, domin in lokaci ya kai baka so a baka labari. Domin shi wannan bawan Allah da ya yi magana, Dr. Idris ya yi sallama, ka san ba wasanni ka wuce ba, dai je ni straight cikin karatun nan, straight cikin karatun nan. Ubangiji ya ba Dr. Tauhidi sa'a ya zo karatu ya yi kuma isa mutane kuma mu fahimce. Na gode muku, na hope duka ku have a good day, good morning, good afternoon, amma ba zan ce muku good night ba, balle ku je ku Kuna ta bacci bacci. Ku take a good break, ku have a good day. From Kibla FM, Fuad Omar na ce muku peace.